Alaikum warahmatullahi ta'ala barakatuhu. Zan nuna muku yadda za ku yi linking WhatsApp a cikin kowane platform namu wanda muke a yanzu na point ɗin nan. A misali, nan ka saukar da app nasu kamar haka, ka shigo, to zai kawo ka nan gurin ne. Idan ya kawo ka nan gurin nan, ga inda zaka zo ka taɓa nan, wannan gurin task nan zaka zo ka taɓa, ko kuma ka zo ka danna inda ka ce start task nan, duka duk ɗaya ne. Za mu taɓa start task haka, muna taɓawa zai kawo mu nan gurin. Idan ya kawo ka nan gurin ɗin, nan gurin zai ce ka sa number. Sannan ma ba number Najeriya ba ne, sai ka taɓa gurin plus ɗin nan, sai ka sa country ƙasan da ka samu number ta. Yawwara, amma kai ba ɗan ƙasan nan ba ne, duka da ka yi amfani da wannan damar. Amma sai mu sa number mu a nan gurin, mu cire zero farko, mu cire zero farkon da mu sa number. Misali, dama na riga na kwafo ta, na kwafo number, sai in danna, sai ka zo ka danna wannan alamar, ga ta nan, wannan get code ɗin nan, sai a taɓa sa. Yawwa, in muka taɓa get code, za su tura mana message daga sama ta cikin WhatsApp namu, sannan za su aje mana wasu OTP a nan gurin kamar haka. In kuka kula, ga can wani message ya zo, gashi nan ina jujjuya sa sama, gashi nan, da Allah ku kula da kyau, gashi nan. To ya tafi ma. To wannan code ɗin ya za a yi ka kwafe su a wannan gurin ɗin? Eh, ga wata alama nan a wannan gurin, wasu alamun ƙwaya biyu, wannan abun su za ku taɓa ku kwafe su. Yanzu gashi na taɓa, na kwafa. Yanzu na kwafa, copy successfully. Sai in jawo labulen waya na haka. To wannan message ɗin da suka turo mana, gashi nan, enter code to linking new device, gashi nan, sai ka taɓa shi haka. Idan ka taɓa shi zai kawo ka nan, sai ka danna confirm. Zai nuna ka sa thumbprint naka ko kuma ka sa password naka. Yawa, kai kuma zai nuna ka sa, ka danna use mobile data, sai ka sa thumbprint naka ko password naka. Nan sai ka wancan code ɗin da suka baka, sai ka sa su a nan gurin. Ga sunan man ku kula, dama na riga da na yi copy. To gashi nan ina sakawa. Yanzu yana gamawa. In dai WhatsApp Business ne, zai nuna ma ka sa suna. Idan kuma WhatsApp normal ne ma, ba sai ka sa suna ba. Sunan ba wai da ka sa suna ba ne, kowane irin rubutu kawai, ko sunan ka ma da ka iya saka, ko ma dai me za ka iya sa, baki daidai kawai. Yawa, kamar da kuke kallo, gashi nan yana loading. In ma baka da network zai dan tsaya gaskiya kaɗan, saboda abun ya fi aiki da network sosai gaskiya. Yawa, kamar da kuke kallo, to gashi nan, insha Allah rabbi, gashi nan ya kusa ya kammala. Yawa, gashi. Yawwa, da yake in ba network gaskiya bare yi maka da sauri sauri ba kamar yadda kake zato. In ba network dole sai ka ɗan jira kaɗan. To masha Allah, gashi yayi. To dama kamar da na faɗa muku, idan WhatsApp Business zai nuna muku sa suna, ko sai ka taɓa gurin nan, sai ka sa koma mai sunan app ɗin. Bari in sa sunan app ɗin kawai, DIYY kawai, sai in danna 7. Kana danna 7, successfully yayi. Amma in WhatsApp normal ne ma, ba sai ya nuna ka sa suna ba. To bismillahir rahmanir rahim. Yanzu mun yi connecting, saura mu zo mu ringa tura duk message ɗaya dai ₦80. Yanzu zan zo in tura message a gaban ku kalla, a bani ₦80. In na tura message yau, bai yi da sauri sauri ba. To idan kuka shigo ya nuna muku haka bai yi ba, sai ku koma can, misali kamar kai. Yawwa, to yanzu kun ga tun da ya sauka, sai mu je mu taɓa wancan alamar, wannan alamar 3 dot nan, alamar 3 dot nan, gashi nan wannan, sai mu taɓa, mu je mu saukar da shi, mu ƙara ɗaurawa, saboda rashin network ɗin nan bai zo mana da ƙarfi ba, shine yasa suka muna haka. Amma yanzu za mu je mu saukar da shi. Sai ka taɓa kansa, sai ka taɓa ɗigo da ƙwaya uku nan na sama, sai ka danna remove ɗin nan, sai ka danna remove kamar haka, kamar yadda kuke kallo, gashi na danna remove. To yayi, yanzu kun ga ya sauka. Sai mu je mu ƙara zuwa can ɗin, kamar misali haka, sai ka ƙara danna get code, sai mu yi da sauri sauri. Abun da yasa ɗazu na tsaya nuna muku ne sai yasa. Yau kun ga, sai in kwafa da wuri da wuri da wuri da wuri fa. Amma in kai kana da network ma, faka faka zai yi, saboda rashin network ɗin nan sai yasa wallahi kuka ga ya daɗe. To gashi zan sa. To gashi, da yake ma connecting na yi, ba ma sim ɗin da yake ciki ba ne, connecting ne. In kuka duba, wifi ne na haɗa. In kuka kula za ku kalli haɗuwan wifi ne ma, network ne wallahi dama. To gashi, masha Allah, gashi dai muna yi. Yauwa, gashi, insha Allah, gashi ya kusa gamawa. Ƙarfin network, ƙarfin network ne. Da kai ne da yanzu ya wuce in kuna da network. Ni ma da rashin network ne yanzu da tun ɗazun ya wuce. Ka duba ma service ma har yanzu bai harba ba. To sai yanzu ya ɗan harba network ɗin. In kuka ga a jikin wifi nan ya tsaya, to shine wannan ɗin ya tsaya. To masha Allah. Yanzu yauwa, to ina ga yanzu kan ma yayi. Ko yanzu ba sai mun tsaya ma wani sa suna ba, za mu sa koma wane kawai. Sai mu fita mu yi clicking mu koma faka faka saboda kar su saukar da shi. To masha Allah, yanzu kun ga ya hau. Da yake yanzu mun yi da sauri sauri, kun ga yanzu ya hau ai. Abun ne sai da sauri sauri. In ka ce za ka tsaya laka laka, to bare ba za ka ta shan wahala. To masha Allah, gashi mun ɗaura ɗaya.
In kuka kula, ga nan wani guri a nan gurin inda aka nuna muku send. Wannan send ɗin gashi nan, shi za ka taɓa ka tura a baka ₦80. Misali yanzu bari in taɓa send kamar haka, sai ka danna confirm. Wannan confirm ɗin da ya fito, in ka danna shi za ka yana ƙirga second second 45, amma yanzu ya je second 41, ya je 40, gashi yana 39, sai mu jira. In ko kula yanzu nan gurin gashi nan muna da ko message ɗaya ba mu tura ba. In ko kula da kyau, gashi yana 0 over 0, 0 over 0. To yanzu duk yawan message ɗin da ka tura za ka kalle sa nan, sannan kuma da ka kalli message naka wanda ka tura a nan a yau, sannan kuma point ɗin da ka samu wanda aka baka da ka kalle sa nan. Nan kuma duka dai da yake wannan sabuwar, ban ma taɓa tura message a wannan account ɗin ba, iyakaci referral ne nake yi gaskiya. To gashi insha Allah, gashi ma saura second 10 ya gama. Da yake wannan sim ɗin da kuke kallo, wallahi ban taɓa linking da shi ba. Yau ɗin nan na sai, yanzu yanzu nan na sai, kuma gashi yanzu yanzu nan nayi linking. Bari mu kalla zai tura min message kamar. To kuma ga masha Allah ya tura message ɗaya. Sabon life ya kusun uwa, wallahi ya tura message ɗaya, na samu ₦80. Bari in ƙara tura ɗaya in ƙara samu, in aka haɗa 160 kenan ko in aka haɗa. To sai in ƙara danna send kamar haka. Ina danna send kamar haka. Kamar da na faɗa muku, in ma baku da wanda za ku samu ku sai, to ku je ku nemi sim kawai naku na kanku, ku nemo kamar akalla ka sayi sim ko ƙwaya biyar ko ƙwaya 10. Wallahi in ka sayi sim ko ƙwaya biyar ko ƙwaya 10, a baka samu ba, baka samu ba, 5,000 kan 8,000, 10,000 kullum za ta dinga shigo maka account naka. Misali kun ga yanzu na tura message ɗaya, gashi kuma ina ƙara na biyu. Yanzu a haka haka kun ga koda sun yi bayanin nasa a tura message ɗayan nan, to ban da matsala, saboda kamar yanzu zuwa in nayi cikin review awa 4 za ina so ma yanzu su rufe sa ne, saboda ina so in nuna muku da za ku dawo da account naku in ku rufe. Ina so ne kun ga yanzu a haka haka, kamar yanzu da zan tura message ɗayan nan su rufe sa, in suka rufe sa, to gobe idan na ƙara linkin na mayar, to zan tura biyu ko uku. Idan na tura wannan biyu ko uku suka rufe sa, na ƙara cikin review, za su dawo da shi. In suka dawo da shi, to kun ga yanzu sun rufe sa. To masha Allah, dama haka nake so. To yanzu bari in fita, bari in yi minimizing, in dawo cikin WhatsApp ɗin. Kun ga yanzu sun rufe su ko? Abun da nake so kenan dama, su rufe sa, in nuna muku yadda za ku gyara. Yawwara. Kun ga wannan da yake sabo ne gaskiya, kuma yau yau ɗin nan kaga buɗe WhatsApp nashi na farko kenan. Yau yau ɗin nan na saye sa, kuma yau yau ɗin nan gashi na ɗaura. So na ɗaura har na yi linking, kuma yanzu sun rufe sa. Zan nuna muku yadda za ku gyara ko da sun rufe. Kamar da kuke kallo gashi, insha Allah gashi. Yan iska da yake sun ga sun rufe su shine suka tsaya suna wani. Bari in danna wait, wayan ne sai a ɗan kwai searching, wallahi akwai searching. Gashi ya tsaya, wallahi rashin searching ne. Sai mu ɗan jira shi kaɗan da Allah ya gama, saboda gaggawa ba babu. Yauwa, masha Allah. To kun ga yanzu sun kule sa, zuwa awa 4 yanzu zan gyara shi. Bari ku kalla, awa 4 za ta yi sai. To kun ga in ya kawo ku haka nan, misali sai ka zo ka danna wannan inda aka ce "request a review" ɗin nan, sai ka taɓa sa. Misali in na taɓa sa haka, zai nuna nan ka sa suna, sai ka sa kawai haka "sorry", misali "sorry support", no, ban sa support, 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 support WhatsApp, misali WhatsApp. Kun gani, sai in danna submit. Ina danna submit ina kamar da kuke kallo, gashi na danna submit. To kun ga sun nuna muku dai 24 hour ne ko kula nan gurin. To wallahi awa 4 za su yi su buɗe sa, awa 4 ne cif za su yi su buɗe sa. Kana zuwa kawai da ƙara sa number ka yi register, sai ƙara zuwa cikin wancan app ɗin ka yi wannan nata, ka ƙara yin wata register, ka ƙara yin linkin. To in ka zo zai iya tura maka uku. Yanzu kun ga ɗaya na tura ya rufe, to za ka iya tura uku ko huɗu ma ko biyar. In suka ƙara rufe sa ka zo ƙara, to za ka iya tura har 10 ma. Yawwa,